Biyu ta kuma yaba dukkan ma'aikata, malamai, musamman ma malamai a ƙasar nan. To nan kuwa gwamnatin tarayya ta amince da ƙarin kashi 25 zuwa kashi da ke sauran ɓangarori guda shida na albashin ma'aikata, wadda zai fara aiki daga ranar 1 ga watan Janairun 2024. Da alama wannan wani albishir ne na ranar 1 ga watan Mayu ga ma'aikatan Najeriya, yayin da suke bi da takwarorinsu na duniya a yau domin bikin ranar ma'aikata. Tsarin ɓangarorin albashi na da nufin ƙarfafa ma'aikata na jama'a da sauran batutuwa. Sauran dai su ne fasalin albashin 'yan sanda, sai ɓangarorin tsaro da ba sojoji ba, da kuma rundunonin sojoji. Wata sanarwa ɗauke da sa hannun mai magana da 'yan hukumar kula da ma'aikata ta ƙasa Emmanuel Onjuko ta ce gwamnati ta kuma amince da ƙarin kuɗin fansho tsakanin kashi 20 zuwa 28 ga 'yan fansho. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa na aiki tuƙuru domin karkatar da tattalin arzikin ƙasar nan daga dogaro da man fetur. Ya ce sana'ar iskar gas ta daɗe da zama ginshiƙin rayuwar al'umma. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana haka ne a wani taron kwana biyu da mambobin ƙungiyar Green Chamber suka yi a Abuja a ranar Talata. Shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda ya samu wakilcin shugaban ma'aikatan Femi Gbajabiamila, ya ce gwamnati ta kuma ƙudiri aniyar ƙara yawan kuɗaɗen shiga daga wannan masana'anta domin ci gaban al'umma. Kazalika ya ƙara da cewa gwamnati ta rattaba hannu kan wata doka ta buɗe kusan dala biliyan 10 a sabbin saka hannun jari a wannan fanni. Majalisar Dattawan ƙasar nan za ta dawo zamanta a ranar 7 ga watan Mayu. An dai ɗage zaman majalisar ne sakamakon gyararraki da aka yi a cikin majalisar. Majalisar Dattawan ta koma ranar Talata bayan hutun Ista da kuma Sallah, amma ta fuskanci wasu ƙananan ƙalubale na aiki, musamman ma rashin ingancin sauti a zauren majalisar. Mataimakin shugaban majalisar Jibril Barau, wanda ya jagoranci zaman majalisar, ya ce ta ɗage zamanta ne domin samun damar kammala aikin majalisa. Gwamnatin jihar Kaduna ta fara biyan diya kashi 30 cikin 100 ga mamallaka filaye 1,133 da aka gano ayyukan raya ƙasa na gwamnati za su shafa. Diya dai za ta shafi masu filaye da gonaki a Rigasa zuwa Mando, ƙarƙashin shirin raya sassan yammacin jihar Kaduna. Da yake bayar da takardar rabon kuɗaɗen ga waɗanda suka ci gajiyar ranar Talata a Kaduna, babban daraktan hukumar kula da taswirar jiha Dr. Bashir Ibrahim ya ce matakin ya nuna cika alkawuran da gwamna Uba Sani ya ɗauka tun da farko. To nan kuwa an sanya fasfo na Najeriya a cikin mafiya muni a duniya, wanda ke nuna babban ƙalubale ga matafiya na Najeriya masu yin zirga-zirgar ƙasashen waje. Wani bincike na baya-bayan nan ya sanya fasfo ɗin Najeriya a matsayin na 191 a cikin 199, inda ƙasashe kamar Koriya ta Arewa suke a matsayi na 192 da ƙasar Iraki a matsayi na 193, ƙasar Libya 194 da Sudan a 195 da kuma Pakistan 196, yayin da Afghanistan ke matsayi na 197. Sai Syria tana da 198 da Somalia da 199. Matsayin dai zai haifar da damuwa game da harkokin wato ƙoƙarin da ƙasar nan ke yi na inganta shige da fice, ciki har da shirye-shiryen visa ta intanet. A halin yanzu dai fasfo na Singapore ya zo na farko akan jadawalin a matsayin mafi ƙarfi a duniya. Sai kuma fasfo na Italiya da Sipaniya da kuma ƙasar Faransa da ƙasar Jamus. Kamfanin jigilar kayayyaki na ƙasar Denmark AP Moller ya tsuke bakinsa daga yin tsokaci akan wani shirin zuba jari da aka ce zai yi a ɓangaren tashar ruwan Najeriya da ya kai dala miliyan 600. A ranar Lahadin da ta gabata ne shugaba Bola Ahmed Tinubu A ranar Lahadin da ta gabata ne shugaba Bola Ahmed Tinubu da kuma shugaban kamfanin Robert Ogla suka yi wata ganawar sirri a gefen taron tattalin arziki na duniya a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya, inda suka yi alƙawarin zuba jarin dala miliyan 600. To sai dai a cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar, kamar yadda shafin Lord ya ruwaito, an jiyo suna cewa ba za a iya tsokaci akan wata tattaunawa da zuba jari ba. Yayin da yake mai da martani kan rahotannin kafafen yada labarai da dama cewa Max ya musanta irin waɗannan zuba jari na dala miliyan 600 a gida Najeriya. Mataimaki na musamman kan harkokin yada labarai na Tinubu, Dada Olusegun, ya ce kamfanin bai musanta kalaman gwamnatin tarayya ba.
Ku shafa labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, akalla mutane 23 ne suka mutu a wani ƙazamin fada tsakanin ƙabilu daban-daban kan satar shanu a Sudan ta Kudu. Kakakin hukumar yankin ya ce barayin shanun ɗauke da muggan makamai sun kai hari ne a wani ƙauye da ke can Equatoria ta Gabas. An dai sace ɗaruruwan shanu a yayin wannan farmaki da aka kai, an kuma sace yara bakwai da mata guda biyar. Lamarin dai na baya-bayan nan ya biyo bayan wasu munanan hare-hare da suka shafi satar shanu a Sudan ta Kudu. To nan kuwa, wani yunkuri na kawar da gwamnatin ƙasar daga cin hanci da rashawa, shugaban ƙasar El Salvador Nayib Bukele ya sanar da matakin kaddamar da bincike akan zargin karɓar cin hanci da ake yi wa mambobin gwamnatin sa, ciki har da shi kansa. An dai bayyana haka ne a cikin wani faifan bidiyo da Bukele ya sanya a shafinsa na X a ranar Talata. Ya kuma ƙara cewa yana magana da yaren Sipaniya wanda aka fassara zuwa harshen Ingilishi. Ya ce ya guji yin sata ne saboda yana tsoron barin baya mara kyau. Bukele, wanda ke kan karagar mulki tun a shekarar 2019, ya bayyana damuwarsa inda ya ambaci shugabannin da suka shuɗe da cin hanci da rashawa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen na kasuwanci, gwamnatin tarayya ta sanar da yin jigilar fasinja kyauta na tsawon kwanaki 4 a titin jirgin ƙasa na Fatakwal zuwa Aba da aka gyara. Babban sakatare na ma'aikatar sufuri Olusola Oromeni ya ce za a fara jigilar jirgin ƙasa kyauta daga yau 1 ga watan Mayu zuwa 4 ga watan Mayu. Yau da ƙarfe 8 na safe ne jirgin ya tashi daga Fatakwal zuwa Aba, yayin da jirgin zai riƙa tashi daga Aba kowace rana zuwa Fatakwal da ƙarfe 3 na yamma. Kazalika za su koma aiki a ranar Talata 7 ga watan Mayun 2024. To nan kuwa, gwamnatin tarayya ta ce ta shirya tsab domin bayar da cikakken lasisin ƙarfin samar da ganga 650,000 kowace rana a matatar mai ta Dangote. Ta sanar da haka ne a taron shawarwarin masu ruwa da tsaki kan ka'idojin ci gaban al'umma da masu ruwa da tsaki a harkar mai da kuma hukumar kula da man fetur ta Najeriya ta shirya Abuja. Hukumar dai ta bayyana cewa duk da cewa ta baiwa matatar mai dala biliyan 20 lasisin fara aiki, amma nan ba da jimawa ba za a ba matatar ta Dangote inda za ta fara aiki gadan-gadan. Da yake jawabi a wurin taron a Abuja, shugaban hukumar Faruk Ahmad ya tabbatar da cewa hukumar za ta bayar da cikakkiyar lasisin aiki ga matatar man na Dangote nan da wani kankanin lokaci. To a fagen na wasanni, dan wasa Vinicius Junior ne ya zira kwallaye biyu a raga yayin da Real Madrid ta yi nasara akan Bayern Munich da ci 2-2 a wasan dab da na kusa da na ƙarshe a ranar Talata. Dan wasan Brazil ɗin dai shine ya farke ƙwallon a minti 83 bayan Harry Kane ya ci bugun daga kai sai mai tsaron gida a minti 57. Vinicius da Leo dai a baya sun zira kwallaye a raga. To da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Tun da farko kun ji cewa ma'aikatan Kano sun hallara domin bikin ranar ma'aikata. Uwar gidan shugaban ƙasa ta buƙaci ma'aikatan ƙasar nan da su jajirce wajen gudanar da ayyukansu. Gwamnatin tarayya ta ce matatar man Dangote za ta samu ingantaccen lasisin aiki nan ba da jimawa ba. Da ƙetare kuwa, rikicin da ya ɓarke kan satar shanu a Sudan ta Kudu ya yi sanadin mutuwar mutane akalla 23. To kar maganin mu na cewa a bakin tsoho goro kan tsufa. A bakin tsoho goro kan tsufa, karin maganin mu a yau kenan. Yanzu kuwa madadin sashen labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1, sai Sandra Kaura da ta tattara labaran. Zanura Haruna Mudi da ya dafa da fassara. Saudat Awal ta sada da ku, ni da na karanta Jamila Siyoji Adam nake fatan za a huta lafiya.